الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun yi magana a baya akan abin da ya shafi mas'alan jinin haihuwa, wadda muka yi bayani akan hukuncinsa, kuma ya sha bamban tamaman da hukuncin da yake ɓangaren mutanenmu na sunna. Don haka mabiyin mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam kar ta kuskura ta zama tana amfani da waɗancan masail ɗin. In ba haka ba kuma sai dai ta tattara kayanta ta koma can. Amma in dai tana raya cewa tana bin mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam, to ga hukuncin da suka bayar, dole ne ta yi amfani da shi. Tambayan mu na yau shine, ita mun yi bayani akan wacce ta haihu, to akwai kuma kamar yadda muka sani waɗanda suke zubar da ciki. Mace ne zaka samu ta yi ciki da miji ko ba miji, ala kulli hal, wa iyazu billahi in ya zama ba miji, ala kulli hal ya zama na cewa ta yi ciki. To sai ya zama na cewa dalili ya sa, kowane irin dalili ne kuwa, an zubar da wannan cikin. Ba za mu yi magana akan hukuncin zubar da ciki ba ne yanzu. Dalili ya sa an zubar da wannan cikin. To ita menene hukuncinta? Tunda mun sani akwai jinin haihuwa, to ita a wani aji take? Tunda ita ba haihuwa ta yi yadda aka saba ba, a'a, an zubar da cikin ne. Ita yanzu menene hukuncinta? Hukuncinta a wannan muhalli din a fatawan Sayyidul Khamenei shine, in bayan wannan aikin da aka yi na zubar da jinin, aiki aka yi, magani ta sha, ko menene ma, ya zama da cewa wannan cikin ya zube, to abun da ya hau kanta shine za ta ɗauki wannan jinin akan cewa jinin haihuwa ne. Bi ma'ana ita ma wannan jinin da zai zo bayan zubar da ciki sunansa, hukuncinsa irin hukuncin jinin haihuwa ne. Bi ma'ana zai zama na cewa in ya zama na cewa bai haura kwana 10 ba, dukansa jinin ciwo, jinin haihuwa ne. In kuma ya haura kwana 10, to an samu matsala kenan. Zai zama na cewa yanzu in tana da kwanakin haiza, za ta ɗibi kwanakin haizanta kawai ya zama shine jinin haihuwa. Sauran abun da ya haura kwanakin haizanta sunansa jinin ciwo. In kuma bata da kwanakin haiza fa, ita kuma wannan za ta ɗauki kwana 10 daidai ya zama na cewa jinin haihuwanta, abun da ya haura kuma ya zama na cewa jinin ciwo ne. Wannan shine abun da ya haukanta. To wani zai iya tambaya ya ce, to ai mas'alan zubar da ciki ko shi ciki yana da marhaloli, tun daga kasancewansa mani har zuwa gudan jini, tsoka da sauransu da sauransu, waɗannan matakan da ciki yake bi kafin ya zama an haife shi. To a wannan muhalli ɗin, tunda kamar yadda muka sani marhalan tatsawuri wadda yake ya saba da abun da yake a zahiri shine marhalan gudan jini. Mana abun da aka sa zai canza ya koma gudan jini. To ko da abun da aka zubar ɗin gudan jini ne kawai, bai kai ma tsoka ba, bai kai ya zama na cewa an sa masa suran mutum har an hura masa rai har za a haife shi ba, ko da gudan jini ne kawai sai aka zubar da shi ta hanyar shan magani, ta hanyar yin aiki, ta kowace hanya ne, ko ma ga Allah tsalle ta yi ta faɗo, ta yi tsalle ta tsallake rami haka sai ya zama cikin ya ko ma ta wata hanya cikin ya zube, to shi wannan ta dalilin wannan zubewan yana marhalan gudan jinin fakar mu manta kasancewansa gudan jini sai ya zube ta dalilin wani abu da ya faru ko aka zubar da shi, to abun da zai faru shine nafsin hukuncin da ya gabata shi ma zai haukanta. Kenan a taƙaice zubar da ciki ko da ko tun yana matakin gudan jini ne aka zubar da shi, jini ya zubo, to wannan jinin ana hukunta shi a matsayin jinin haihuwa wadda hukuncinsa ya riga ya gabata. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sannan ina ƙara kira zuwa ga 'yan uwanmu mata a mai da hankali sosan gaske. Hukunce-hukuncen mata mafi yawancin lokuta kamar yadda muka sani na sunna ya bambanta da wadda mu muke amfani da shi, ya bambanta da na mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam. Irin fiqihun da Abu Hanifa ya bayar ba irinsa Imam Ja'far Sadiq ya bayar ba. Don haka mu kiyaye ya zama na cewa muna ɗaukan addininmu a wurin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana bukatunmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.